Wata'ala godiya, muna yi masa godiya bisa ni'imar musulunci da ya ɗaukaka mu da ita, muna yi masa godiya bisa ni'imar imani da ya ɗaukake mu da ita, muna yi masa godiya bisa ni'imar Alƙur'ani.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma ni'imomi masu yawa, ni'imomin da ba za su lissafu ba, ba za su ƙirgu ba.
Yana daga cikin babban ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bawa, bawa ya zanto mumini, ya zanto mai tsoron Allah, ya zanto mai riko da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A yau gashi cikin ni'imomin da ya mana, ya yi wa ‘yan uwa musulmi a wannan ƙasa, a wannan gari na Kano, buɗe wannan wuri mai albarka, buɗe wannan katafariyar cibiya wacce ta ƙunshi wannan babban masallaci wanda muke fatan ya zanto wani mimbari ne da zai haskaka al'umma gaba ɗaya, zai haskaka ta da ilimi, ya haskaka ta da tarbiyya, ya haskaka ta da ƙaunar juna. Babu shakka masallaci yana da babban matsayi a gurin Allah, domin shi ne ɗakinsa wanda ya danganta shi zuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa annal masajida lillah, masallatayya duka na Allah ne, ake kiran su masajidullah, wato masallatayyan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta masallaci zuwa ga kansa domin ya nuna maka darajarsa da ɗaukakarsa da ainihin martabar da yake da ita. Wannan wuri masallaci shine wurin da Allah ya fi so a bayan ƙasa, shine wurin da Allah subhanahu wata'ala ya fi so a bayan ƙasa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi masu raya irin wannan wuri, masu raya masallatayya, su raya su da ibada, su raya su da zikiri da ambatan Allah da karantar da addinin Allah da kula da dukkan wani abin da zai taimaka wa masu sallah masallata wajen yin ibadarsu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa kaɗai masu raya masallatayya su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, masu tsaye da sallah da ba da zakka, waɗanda ba wanda suke tsoro sai Allah. Walam yakhsha illa Allah, Allah ce tabbas waɗannan za su zamo cikin shiryayyu. Masallaci shine gurin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci cewa duk wanda zuciyarsa take ɗamfare da masallaci, yake ƙaunar masallaci, yake son halartar masallaci, Allah subhanahu wataala zai sanya shi a inuwar al'arshin sa ranar da babu inuwa sai tashi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci mutane bakwai waɗanda Allah yake sa su a cikin inuwar al'arshin sa ranar da babu inuwar sa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. A ciki ya ce da matashin da ya taso zuciyarsa ta ta'allaka da masallaci, ko da yaushe yana sha'awar ya ga ya je masallaci, ya halarci sallah tare da masallata, ya zauna ya saurari ilimi tare da masu sauraro. Masallaci babu shakka guri ne da yake da martaba, shi yasa waɗanda duk za su zauna a cikin masallaci don ambatan Allah da darasi na littafin Allah da hukunce-hukuncen cikinsa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa to waɗannan mala'iku wato nutsuwa za ta sauka a kansu, mala'iku kuma za su kewaye su, mala'ikun rahama, sannan rahama ta baibaye su, sannan Allah ya dinga alfahari da su a cikin mala'iku. Saboda haka masallaci wani wuri ne wanda yake da daraja ba ƙarama ba a musulunci. Muna fatan wannan masallaci ya zanto cibiya ce da za ta haskaka wannan al'umma tamu, cibiya ce da za ta ilmantar, da za ta koyar da al'umma tarbiyya, cibiya ce da za ta zanto ta yaɗa haskenta ba iya nan cikin garinmu na Kano ba, har faɗin Najeriya duka, har da ƙasashen maƙota. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma wanda shi ya yi wannan aiki ladan ayyukan da yake na alkhairi, wanda wannan ɗaya ne daga cikinsu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare shi, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi jajircewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mataimaka na ƙwarai waɗanda za su riƙa ba shi shawarar da ta kamata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka a rayuwarsa, ya sanya albarka a zuriyarsa da dukiyarsa, ya sanya ayyukansa duka cikin ma'aunan ladansa ranar gobe kiyama. Allah ya yawaita mana irinsu, Allah ya yawaita mana irinsu waɗanda suke yin aiki domin ci gaban al'ummarsu. Muna fatan wannan wuri ya zamanto cibiya ce ta ilmantarwa, ta karantarwa, ta Kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da bautarsa shi kadai, da tsantsanta bauta gare shi, da kira zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da karantar da mutane ita, sannan da tarbiyyar zukata, da tarbiyyar zukata, da tarbiyyar matasa maza da mata. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa cikin irin waɗannan ayyuka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ƙarfin gwiwa. Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.